Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wannan bawan Allah yana tambaya na akan me ke sa injin mota yake makalewa, ko in ce yake cijewa. Wannan babban tambaya ne, kuma in ce tambaya ne mai matuƙar muhimmanci. Ita dai mota, ko kuma in ce injin mota, yana aiki ne kamar ɗan adam. Kamar yadda zuciya ne take pumping jini a jikin ɗan adam, shi ma injin mota yana da zuciyar da take pumping oil a cikin shi wanda yake zagayawa. Kamar yadda muka san cewa idan zuciyar ɗan adam ta tsaya, to ɗan adam ya dakata da aiki kenan, ba zai iya ƙara ko da sakan 2 ba ne. To haka injin mota, idan zuciyar shi ta daina aiki, shi ma ba zai iya ɗaukan wani lokaci ba, zai dakata da aiki. Abin da ake kira da zuciyar inji shine oil pump. Kun ga wannan shine ake kira da oil pump a jikin injin, wanda shine yake pumping na mai a cikin injin, wanda aƙalla mai yana zagayawa a cikin injin aƙalla sau 300 a cikin sakan ɗaya. A duk lokacin da wannan oil pump ɗin ya tsaya da aiki, akwai wannan abin da muke kira da metal wanda yake a jikin wannan baban crankshaft, wanda shi wannan shine yake aiki kamar injin a mota, don komai sai da wannan. Wannan metal ɗin yana kasancewa a nan ne a jikin injin. Sannan kuma akwai wani wanda muke kira da main bearing, wanda shi kuma yana tsayawa ne a nan. Wa'annan metal da main bearing ɗin su ne suke hana injin ya tsaya idan yana aiki, don injin oil yana shigowa ta nan gurin, yana shigowa ta nan gurin, yana ba ma wannan crankshaft ɗin daman zagayawa. Ga wasu ramuka nan, idan za ku lura, idan za ku kalla, bari mu matso da shi kusa ku gani. Akwai wasu ramuka ga su nan da suke gani a jikin wannan abun. Kowane layi yana da shi a jikin shi. Wa'annan ramukan, a ta cikin ramukan ne injin oil yake shigowa, ya shiga cikin nan wurin, ya ba ma nan daman yin santsi don kada ya tsaya. Duk lokacin da wannan oil pump ɗin ya tsaya da aiki, shi kuma wannan abun zai maƙale ya cije a wannan gurin. Sanadiyan hakan injin ba zai samu daman juyawa ba. Yanzu haka wannan injin ɗin da kuke gani, abin da ya faru da shi kenan. Idan za ku kalli wannan fuskan, idan za ku kalli wannan fuskan, za ku ga yayi baƙi, ya maƙale ne. Injin oil ya daina zagayawa a cikin injin ɗin, wanda a sanadiyan hakan injin ɗin ya cije. So haka ne take kasancewa a kowane injin. Duk lokacin da aka ce injin oil baya circulating a cikin injin, wannan abin zai maƙale ya gagara juyawa. Wannan kuma shine yake juyawa idan injin ya tashi, yake zagayawa a cikin injin. Shine yake aiki ma a matsayin injin ɗin gaba ɗaya. Duk za mu iya cewa shine injin. Idan babu shi, babu injin. Ina fatan wannan bawan Allah ya fahimci wannan kwatancen da nake mashi. Kamar yadda idan jini baya zagayawa a jikin ɗan adam, ɗan adam ba zai iya motsi ba, shi ma injin na mota, idan injin oil baya zagayawa a jiki, ba zai iya motsi ba. Dalilin da ke kawo irin wa'annan abun kuwa shine, dalili na farko shine lalacewan wannan abun, ya yi failing, ya daina aiki. Dan shi shine yake jawo mai ɗin daga ƙasa, daga jikin bottom plate, ya pushing nashi zuwa cikin injin ɗin. Dalili na biyu kuwa shine toshewan filter. Shi wannan abun, daga cikin injin akwai wani filter da yake da shi wanda yake filtering na duk wani datti da yake cikin injin, ya hana shi shiga cikin injin ɗin, saboda ƙananan ƙananan jijiyoyin da suke cikin injin ɗin wanda injin oil yake zagayawa a ciki kada su toshe. So idan wannan filter ya toshe, injin oil Wannan oil pump ɗin zai gagara jawo engine oil daga jikin bottom plate. Sai abu na uku da iya sa irin wannan abin ya faru kuma shine, misali, idan kana tafiya a hanya wanda babu kyau kuma motanka tana da bottom plate na ƙarfe ne, idan ka je ka daki dutse, dutsen kuma ya daki bottom plate ɗin har ya taɓa, ko in ce har ya toshe hancin filtan wannan abun, shi ma zai iya sa injin ya buga. Da fatan wannan bawan Allah da ya tambaya da kuma sauran jama'a sun fahimta. Har yau har kullum ni ne naku Injiniya Ibrahim, darekta na Bin Harun Autofix. Muna ci gaba da sanar da ku akan WhatsApp group namu, har yanzu yana nan a buɗe ga duk wanda yake son shiga ya yi tambaya ko kuma neman wani ƙarin bayani akan abin da ya shafi motan shi. Muna ba da dama, insha Allah za ka iya min magana a WhatsApp ka ce kana son shiga wannan WhatsApp group namu, na baka link ko kuma na saka. Sai wani lokaci kuma in kun ji ni.